Bari mu ci gaba da sauraron labarin marigayiya Aisha, Allah ya mata rahama.
Da ya kaman bai ji ni ba, sai na yi shiru. Baya aikin komai, ni ne komai shi, ni ne cin shi, ni ne shan shi, ni ne sawan shi, ni ne komai. Sai kaman bai ji ni ba, ni dai abin yana nan a raina. Saboda bai ce komai ba, aka nan dai muna tare da shi. Na zo ina abubuwa na musulunci dai ban karɓa kalmar shahada ba. Ina abubuwa na dai na musulunci dai a gidan da ni da shi. Ban ce mai komai ba. Sai wata rana ana nan a watan 8, ƙarshen watan 8, sai yana zaune sai ya kira ni a cikin ɗaki, sai ya ce don Allah yanzu muna da magana. Sai ya ce me ne wani kana da magana da ni? Sai ya ce gashi gashi. Ya ce wai zai yi aure. Sai ya ce za ka yi aure? Wai eh. Wa za ka aura? Eh, na sha kamar ni ne, na ce ni ne za ka maganar auren namu ne kuma shi ne sai ka kira ni a ɗaki ka ce muna da magana. Sai ya ce a'a, yana da aure, an sa mai aure, an sa mai ranar aure da wata. Sai na yi kuka. Sai ya ce akwai watan da yake nema shekararsa 8 da yarinyar nan suna nema. Sai ce yarinyar da ka taɓa ban labari kuna nema ta sa ka a gaba kan maganar aure, kuma kai baka yi shirin aure ba. Ka ce mata kai baka yi shirin aure, ta ce ta samu wani namiji za ta aura. Sai ya ce eh. Sai ce shi ne yanzu kuma za ku yi aure? Sai ya ce wai eh. Sai haka ne dai na ci kuka na, na ta kuka na ranar da dare ta ban haƙuri. Sai ya ce me nake so? Na ce gaskiya ni abin da nake so, abin za ka iya min ka faranta min rai shi ne ka aure ni. Shi ne sai ya ce to shi kenan, me zai iya min a duniyan nan ya nuna min da cewa zai aure ni? Sai na ce ɗauko Ƙur'ani ya rantse. Haka ya ɗauko Ƙur'ani ya rantse min da cewa shi zai aure ni, amma aure za su kalla da shi sai ƙarshen shekara mai zuwa. Sai na ce to ba damuwa. Ya ce ya ce sai ƙarshen shekara mai zuwa. Na ce to ba damuwa Salim. Sai ya ce babu damuwa tun da ka min rantsuwa, amma ni kan akwai abin da muke a wajenmu. Saboda yanzu nan kamar ka aure ni za ka ajiye ni a matsayin matanka. Mu je wajen iyayena, mu je ka gabatar da kanka, ka yi waɗansu abubuwa a kaina. Sai ya amince. Haka muka je, zan ma tura maka duka hotuna ɗin da su bidiyo ɗin, duka komai da komai da muka yi a ƙauyenmu. Muka je ya gabatar da kanmu, ya gabatar da kanmu, ya yi komai da komai, aka yi addu'a, aka yi komai da komai. Sai ya zo, sai muka dawo, da muka dawo sai ya fara irin addressing ɗina as matan shi. Sai ni dai ban ce mai komai ba. Sai ya ce mun wai shi yana so ya je biya kuɗin sadaki na a watan 12 wannan shekaran kenan zai je biya kuɗin sadaki na. Sai na ce to shi kenan. Ana nan sai ana zaune, sai ya ce mun auren su sauran sati 2, kuma yana so ni in je wannan bikin auren shi. Na ce gaskiya ni ba zan je bikin auren ka ba. Akwai wata tana nan kamar uwar ɗaki na ne, honorable member ce. Sai na je na same ta, na gaya mata, na ce anti, na ce ga abin da ke faruwa. Ta ce ba za ki je ko ina ba, ki zaman ki. Haka nan dai na dawo da ya dawo ya kwamfuta ina ya fiye da ra'ayina. Haka na kama hanya na bi shi har Yola, na je bikin auren shi. Malama, a auren nashi wallahi ba naira ɗayan da ya ajiye a wannan auren da zai yi. Malam, wallahi na rantse maka da girman Allah da nake bauta, ina yanka maka maganganu ne, ban san kai in maka deep deep abin da ke faruwa. Wallahi na rantse, kafin ran da zai tafi bikin auren shi ina kwance, na tashi da asuba, ya tashi da asuba ya yi sallan shi, na tashi na dafa mai abinci ya ci, da asuba zai tafi bikin auren. Sai ya ce mun wai zai tafi auren nan bai da ko sisi, auren nan ma da zai bai da ko kuɗin da zai aure. Ya ce wa ni in ba shi kuɗi. Sai na ce ni fa ban da kuɗin da zan baka, amma zan iya neman maka kuɗi. Sai ce in ba shi miliyan 2. In ba shi miliyan 2 ya taimake shi rufa mai asiri ya aure yarinyar nan domin an sa shi a gaba. Sai ce to shi kenan, ni ban da miliyan 2 amma zan baka miliyan 1. Haka nan ni wani ya buge buge, haka na ci bashi na yi buge buge, haka dai na bashi miliyan 1. Aka ce ya shirya zai tafi auren. Ko ran da zai tafi ma auren ba, da ya tashi da asuba ya yi sallolin shi, na dafa mai abinci, Na ɗauko hijabi ina sa zan raka shi da asuba zuwa moto park da shi da abokanan shi. Ni ne ma na biya kuɗin motar su da tafiya su 150,000 da za su tafi Yola daga Abuja. So kafin ya tafi ɗin sai kira ni, sai na zo na akan gado. Sai ya ce Aisha, ya kira sunana, ya ce Naomi, na ce na'am. Ya ce kin shirya karɓi kalmar shahada? Sai na ce ma ai dama tun ɗazun tun tuni na maka magana ina shiryan karɓar musulunta. Sai ce wannan musulunci da nake so in yi ɗin, ina so in yi musulunci saboda shi ne ko saboda wani abu? Sai na ce mai Salim, ba saboda kai ba ne, ina son in koma addinin musulunci saboda addini ne da na fi ganewa, addini ne da na gan ya yi kyau da ni, addini ne ko da na ga ƴata tana yi, ba bai kamata in raba kaina kashi biyu ba, ƴata na wani addini, ina wani addini, ba mai ƴata adalci ba. Kuma ni addini ne na sani cewa tun daga farko ni shi na fi ganewa. Wannan addinin nake son in koma ba wai saboda kai ba ne. Baka da abin da zaka bani da zan sa in koma addinin musulunci saboda kai. Babu. Sai ya ce to shi kenan, sai ya mika hannu shi, ya ce in ba shi hannu na, ya mika hannaye na. Sai ya ce in faɗi duk abubuwan da ya faɗi. Sai ya kira kalmar shahada na kalmar, ya yi kalmar shahada duka na yi. Sai ya ce na karɓa addinin musulunci, na ce na karɓa. Sai ya ce wanda suna nake son a kira ni da shi a addinin musulunci? Wallahi malam, ban ma san sunan mamansa Aisha ba ma. Sai na ce ina son a kira ni da sunan da nake da shi na karɓa addinin musulunci da shi, Aisha. Sunana na shi nake so. Sai ya ce wanda sunan? Ce Aisha tu Isa, sunan babana Isa. So a kira ni da sunan Aisha tu Isa. Haka nan sai ya fita, sai samu kanin shi a falo ɗina, sai ga kanin ai ga abin da ya faru, ai Aisha ta karɓa addinin musulunci. Aka yi murna, aka muka je mata sha, suka kama hanya suka tafi wajen bikin auren. Ana kwana 2 ma kafin auren na kama hanya, na biya kuɗin jirgi na tafi. Na tafi, aka je aka yi komai da komai, aka yi bikin auren nan da ni. Ya dawo, ya dawo, ya zo ya bar matar a Yola tana makaranta. Aka yi dawo, bai ma da kuɗin, bai ma da gidan da zai zauna, bai ma da inda zai zauna. Haka nan dai na ɗauki mota na nasar da sai da mota na miliyan 3, ya biya mai kuɗin haya da shi da matan shi suka zauna. Sai na biya mai kuɗin haya da shi da matan shi, matan ta amaryan ta zo, suka fara zama tare. Malam, tun da yarinyar nan, tun da matan nan ta dawo, wannan yaron ya fara min wulakanci, ba na yau ba na gobe ba. Wulakanci, baya son ma ya ga fuska na malam, baya ma son ya ji magana na, baya son komai. Kuma ni duka a duniya na, wallahi malam, aure ne ke so. Malam, dalilin da yasa na yi wani abubuwa akan yaron nan, saboda kawai ina son aure yaron nan, ba na son in koma addinin Kiristanci, ba na son abin da iyayena za su min dariya, ba na son abin da mutane za su min dariya su ce ai gashi nan mata musulunta saboda wannan mutumin ya aure ta din ba, ga yanin yanzu ta wulaƙanta. Ba na son abin da za a zo a zona jama'a suna min dariya. Haka nan dai, haka nan ina ta bin shi, abincin cin shi ma da matan shi zai zo ya ɗiba a gidana ya tafi. Ina nan kullum malam kuka nake, kullum in nayi sallah na dinga kuka kenan,